To ni saƙona ga shugaban ƙasa shine, tsakani ga Allah, maganar dai shi shugaba ne wanda muka zaɓa, kuma zan zaɓin mu dan zaɓar da muka yi da shi yasa yake shugaban ƙasa, kuma yana shugaban ƙasa ne dan saboda mu. Tsakani ga Allah, mutanen Najeriya 100% abin da suke so a maido da tallahin man fetur, a maido da tallahin lahiya, a maido da tallahin makaranta, a kuma maido da tallahin wutar lantarki. Idan bai iya maido waɗannan dukkansu 100%, aƙalla ya maido ko da 50-50% ne, ya hiɗi dalilan shi. Dan ai ba shi ba shugaban ƙasa ne na shi kan shi ba, Bola Tinubu shugaban ƙasa ne na Najeriya. To tun da 'yan Najeriya ga abin da suke so, to ya kamata a yi masu. Su ake mulka, su ake shugabanta, su ake jagoranta. To dan su ake, to ya kamata a yi masu. Ai zaɓe ake, siyasa ake. Wannan ba democracy shine ka ba mutum dama ya expression views ɗin shi, kuma kai mai abin da yake so don shi ya zaɓe ka. Don ai inda ba a zaɓe shi ba, da bai zama shugaban ƙasar ba. To waɗanda suka zaɓe ka sun ce ga abin da suke so. To ina abin da ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya yi masu domin a samu sauƙi. In ma saboda economy ɗin ƙasa da sauransu ya kai ba a iya yin shi, a maido masu shi 100% yadda yake da, a maido kishi 50 bisa 100 mana na waɗannan abubuwan da aka lissafa. Idan aka yi wannan, na tabbata har ga Allah babu wani wanda zai hito ya protest. Ka maido tallafin fetur ko da 50% ne, na ilimi haka, na lahiya haka, na wutar lantarki haka, sannan uwa uba security ka ba da shi 100%. Wallahi tallahi babu wani wanda zai hito ya protest. Tsakaninmu da shi sai addu'a. Abin da na gani, an yi zanga-zanga, kuma idan ka ce za ka yi zanga-zanga ta lumana, babu dalilin da za ka hito da makami. Amma mutanen nan kamar jiya sun hito da irin kwalba wadda ake fasa rodi da ita, ake fasa slab da ita, ko ake fasa duci da ita, da diga da saurarrakinsu. Kai da ka hito zanga-zangar lumana, me kai ka hitowa da irin waɗannan abu? So kuma idan ba dan jami'an tsaron ba, shagon Greenhouse jiya da sun shiga, shagon AK Investment da sun shiga, wannan Umar Store duk da sun shiga. So kaga deliberately an hito ne kawai a fasa a ɗibi dukiyar mutane. Ana da zanga-zanga ta lumana, ku aika da grievances ɗinku da saƙonninku, amma yanzu jiya jami'an tsaro suna bi, suna monitoring, suna bi, me ya kai jiwa? Aka dinga jiwarsu. Sun ga za a overpowering ɗinsu. Kana da bindiga, an zo mutum yana jiwa ka, yana halibin ka da bakan danko. Me ya kamata kai kuma ya za ka zauna ne? Kaga dole kai ma ka ɗauki matakin da za ka tseratar da rayuwarka. And this is exactly what happened. To amin ya Allah.